An yi maganganu, amma in ka koma wasu mazhabobi gaskiya abin ba haka yake ba. Dan kana da mata biyu ka tara da wancan matan ba kai laifi ba, tunda matanka ne. Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Wannan Imam Malik rahimahullah ya saita ne a babin adalci. Bai halatta in dai kana kwana ɗakin wannan ko ɗakin wancan ma ka shiga ba, sai dai ka tsaya bakin ƙofa kai ina kwana. An fahimta? Ko wani abu kamance sai dai ita ta ɗauko ta kawo maka ɗakin wannan. To kaga irin waɗannan abubuwa in muka ce za mu tsananta ma kanmu wannan abin, al'amari fa zai haifa maka wani abu daban. Misali, kana da mace fiye da ɗaya, ita wancan wanda kake ɗakin ta watakila tana jinin haila ko akwai wata matsala tsakaninku da ita, kuma kai kana da sha'awan ka sadu da mace, shin zina za ka je ka yi ga matanka ta aure? Kaga ba za ka yi zina ba. To amma kuma sai a ce a'a, akwai malaman da ke cewa wai za ka iya ba da cin hanci. Ni ban ga wannan al'amarin ba, ban ga hikima haka ba. Akar makallahu, akwai masu faɗin haka nan. To malam, me ra'ayinku akan haka?
Ba daidai ba ne ba.
Na'am, to alƙali.
Allah shi ƙara lafiya.
To tunda na'am.
Watan wani yana iya faɗa mata ga abin da zai yi. To kaga wannan ya takali magana.
Na'am. Na'am, eh gaskiya ne.
Eh, saboda haka tana iya cewa to sai ka bani kaza.
To a babin maslaha.
A babin maslaha.
Na'am.
Eh.
To.
Ko zan baka kwanan ka bani kaza.
Na'am.
Ko shi da kanshi shi zan baki kaza, ki haƙuri ga kaza. Zan yi kaza.
Haka. Na'am.
Babin maslaha ne.
Maslaha gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Al-muslimuna ala shuruɗihim.
Ala shuruɗin gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan kuma shikenan in ta yarda.
Eh, in ta yadda shi kenan. Ai shi kenan.
Kuma a babin adalci ita kuma ya kamata tana da matsala kawai ta ce to yau a je wajen wancan.
Eh, eh, eh. Amma wanda bai sani, wanda bata sani ba fa, kaga wannan daban ne.
Gaskiya ne.
Shi ake magana kan shi, kamar wanga tambaya, wato bata sani ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Eh, ka tai ka yi, kaga wannan shine ita shi ake tambaya.
Na'am, na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Amma wani yana karambani ya sanar, to kaga ita ce bata yadda ba, kaga akwai aiki. Dole ka yi lallashi, ko ka ce za ka ba da kaza, za ka, to kaga wannan maslaha ce.
Na'am, na'am, na'am. Gaskiya. Na'am, gaskiya ne hakikatan wannan.
Ita ko
Ko ba ta yadda ba malam, mutum na iya tsaya in
kad dai ka bari ta sani. Shi ɗin ne.
Tunda dai duk dai halaliyanka ne.
Yawwa, halaliyan ka ne.
Mai gida na ga kana son ka ce wani abu.
Eh, eh, waton malam cikin muktasar.
Alhaji yana son ya ce wani abu. Eh. Na'am.
Kama na ga wajen adalcin kwana ɗin nan.
Na'am.
Akwai inda malam ya magana cewa idan har ka yi bata sani ba to ka je ka yi ramuwa.
Na'am. Shikenan an wuce wurin.
Muktasar, eh.
Na'am, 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 na'am.
Ita ma ga bata sani ba ka je ka rama.
Karama shikenan an wuce. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, in ka diba muktasar. Malam.
Na'am.
ba da ƙara zaka yi.
Eh, a to ba wani bayani ya isa. Alhamdulillah.
Yana da cikin muktasar malam.
Na'am, na'am, na'am. To ina ga a jaburki ba kenan bayani ya gamsar da Allah ya saka da alkhairi.
Allah shi ƙara lafiya.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah. Wanda ce don Allah malam, menene kambun baka ko kambun ido, kuma maita da kambun baka abu guda ne?
Na'am. To ita wannan tambayar za ta ɗan ba mu lokaci wajen amsa ta saboda ba mu da fili mai yawa. Amma dai ba ɗaya ba ce, suna da bambanci. Akwai kandun baka, akwai maita. Ita maita kala biyu ce. Akwai ta zamani, akwai ta gargajiya. Ita ma kala biyu ce, kamar yadda mai Wiqayatul Insan ya kawo, musamman faɗaɗa bayanin da ya cikin Sawarimul Battar, ya yi bayanai masu tsawon gaske. Sannan in mun koma ƙarƙashin tafsirin suratul Yusufa, la tadkhulu ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa fama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu lazu ilmin lima allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kaga a nan Allah yana mana wani ishara. To a nan aka fitar da hukuncin kandun baka. In mun koma cikin risala Ibnu Abi Zaid al-Qairawani yayi babi, ya kawo kandun baka, ya kawo kuma maita, duk ya kawo su, kuma abubuwa ne tabbatattu waɗanda babu guda wanda zaka iya korewa. Akwai mayi, akwai kuma kandun baka, akwai kuma sihiri. Waɗannan in Allah ya yarda ranar Lahadi wajen tafsirin mu na ranar Lahadi za mu ɗora da wannan bayani insha Allah ta'ala, sai mu ajiye wannan tambaya sai can insha Allah ta'ala sai mu karkare ta. Muna roƙo Allah ya sa mu dace, saboda yanayi na lokaci ana ya kamata mu dakata insha Allah. To alhamdulillah, akwai sauran tambayoyi sai a to sai To ai sai a bar mana su can duk mu haɗa, tunda lokacin ne ɗan ƙure.
Eh, akwai guda, guda na rage.
Dan yanzu lokaci guda sai ga shine.
A lokacin gaskiya nan take.
Alhamdulillah, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafi mana. Ana a cika mana da addu'a. Masha Allah. Na'am. Ajaba. Ina fatan kuna jin bayani. Sai ya ce masa, malam ba zan yafe maka ba. Ka riƙe mun zangarniya. Ahlan wa sahlan. Ka riƙe zangarniya yau tsawon kwana kaza kuma na gona ta ce baka kawo mun ba. Ya ce wallahi malam ban iya yafe maka sai in za ka yarda da abu guda. In baka yarda da shi wato na fi son a mana shari'a da kai a gaban Allah. Ya ce menene? Ya ce ina da wata ɗiya. Ɗiyan nan kuturuwa ce, makauniya ce kuma gurgunya ce. In ka yadda za ka aure ta, to na yadda zan yafe maka. Idan baka yadda za ka aure ta ba, to na fi son a yi mana shari'a da kai a gaban Allah. Sai ya ce masa da a tsaye da ni a gaban Allah. Wane ne yake faɗin wannan magana? Eh? Eh? Wato Malam Idris, baban Imamu Shafi'i, yake cewa da a tsaye da ni a yi mana shari'a a gaban Allah, na fi son wannan ɗiyar naka ko cikin kwando ake ɗibanta a ɗauke ta, ce na fi son in aure ta in zauna da ita, ya fi mun sauƙi akan haɗuwata da Allah. Shikenan aka yanka mai sadaki, aka biya sadaki, aka yi aure. Ya shigo ɗaki. Da ya shigo ɗaki jama'a, ya kalli yarinyar nan, sai ga a duniya bai taɓa ganin mace mai kyau irin ta ba. Hankalinsa sai tashi. Sai ce to na isko akasin abin da ubanta ya gaya mu. Sai ya fita ɗaki da gudu, ya ce ina gaba ita bace. Sai ya koma wajen uban, ya ce kai fa haza, ga alkawarin da kai mun, ga abin da na isko. Ya ce kwantar da hankalinka, ɗiyata da na ce maka makauniya ce, ya ce wallahi tun da aka haife ta bata taɓa ganin haram ba. Da na ce maka kuturuwa ce, bata taɓa taɓa haram ba da hannunta. Da na ce maka gurgunya ce, bata taɓa zuwa inda ake sabon Allah ba. Tun da na haife ta bata taɓa leƙa waje ba sai ran da muka aurar da ita. Allahu Akbar. To anan da aka zo kawai ɗan farko sai Allah ya bada Imamu Shafi'i. Don Allah jama'a, anan misalin da Allah ya fito ko bai fito ba? Wal baladu tayyibu yakhruju nabatahu bi idhni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Wanda kuma ya zama mummuna bai fitarwa sai mummuna. Misali in ka ɗauko kisan Fir'auna, wanda ake ce da shi Walidu ɗan Mus'ab, sunan Fir'auna kenan, shine wato Fir'auna na 28 ko da tara. Wannan Fir'auna kenan na Annabi Musa alaihi salam. Wannan Fir'aunan abin da ya faru gare shi, babansa wato babban mutum ne, kuma an ce uban Fir'auna mutumin kirki ne. Wannan uban nasa a kasancewansa mutumin kirki, me ya faru gare shi? Abin da ya faru ga uban Fir'auna, ya daɗe bai haihu ba. Ya yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi haihuwa. Ya yi roƙon Allah, ya yi roƙon Allah, Allah bai ba shi haihuwa ba. A ƙarshe addu'ansa ta ƙarshe kuma ita ce Allah ya karɓa gaba ɗaya. Sai ya ce Allah ka bani ɗa ko kafiri ne. Sai Allah ya ba shi Fir'auna. Kaga an ba shi kafiri wanda kafiran ma tsoro ne suka ji. Dan har yau ba mu taɓa jin sunan kafiri Fir'auna ba. Har kafircin su Donald Trump ɗin nan, har kafircin mutanen Isra'ila, ba mu ji wanda ya sa ma kai ne suna Fir'auna ba, ko Abu Jahil, ko Abu Lahabin. Don haka kaga faɗin Allah, inna shani aka huwal aftar. Ya Rasulallah, masu aibata ka su ne aftaru, su ne masu yankakken baya, ma'ana ba su da magada. Amma in ka ce in zo maka da mai suna Muhammadu, da Allah za a samu ko ba za a samu ba? A kowace anguwa sai ka cika tirela da masu suna Muhammadu. Ashe kaga annabi ya samu magada kenan, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wal baladu tayyibu yakhruju nabatahu bi idni rabbi. To wannan shine isharatan din da ake gaya mana, al khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat. Mummunan namiji a samo mai mummunar mace sai ya aure ta. Wata rana malam yake ba mu wani labari Na wani mutum, almajirin malam ɗin, yana wata jiha cikin jihohinmu nan na arewacin Najeriya. Sai yaron ya ga ɗiyan makwabta yana so, shi kuma yayansu bai shiri da mutanen gidan, kuma yayan shi ne babba a gidan dan uban ya rasu. Yaro ya ce shi dai yana so a yi masa aure da wanci, ita ma yarinyar tana so, amma wan ya ce in yana raye ba za a yi auren ba. Saboda mi? Ya ce saboda mutanen banza ne. Aka tara dattijan anguwa, aka yi ta tambayansa da ya kasa kawo hujja ko ya kare kansa. Allah cikin hikimansa da iyawansa sai gashi an yi aure. Aure kuma ya kullu. Bayan aure ya kullu, wannan dai aka yi aure babu hannunsa babu kafansa a ciki. Kanin mutanen anguwa suka ce ka fita batunsa, tunda dai an bincika lamarin nan babu illa ciki. Shikenan sai ya fita batunsa. To abin da ya faru shine, bayan an ɗaura aure, shi wan sai Allah ya jarabce shi. Tunda ya ce wancan gidan gidan mutanen banza ne. Shi ko da Allah ya tashi jarabansa, wallahi malam sai ya aure magajiya. Ita ce ta gina gidan karuwai ɗin, ita ce uban daban, ita ce ra'isul jalsa. Abin mamaki malam ya ce mana yana da wani tsohon mashin. Tun da asuba kiran farko yake ɗaukan ta burr ya je ya ajiye ta. Ba a dawowa a ɗauke ta sai 12 na dare. Wallahi a haka ya rayu, a haka ya mutu. A haka ya mutu. Shi sa in kaga Allah ya jarabta mutum musamman ɓangaren mata to alfahari yayi. Alfahari yayi. Wallahi kana alfahari sai Allah ya gaji da kai. Ka ji mutum ya ce kai ni mace tana ma haka? A'a ina. Ka bi abubuwanka a hankali. In ka bi a hankali sai ka zauna lafiya. Idan baka bi a hankali ba za ka shiga matsala. Mun sha ba da kisoshi masu karo da juna irin waɗannan masu yawan gaske. Mun ba da kisan wani sarki da wani mutum matansa ta kulla mai makirci. Shi kuma sarki ya hau. Nan take ya ce a yi gidan yari da shi. Ita matan sarki cikin gida ta ce masa Allah ya taimake ka. Wannan fa makircinmu ne na mata. Magana da matan nan ta faɗi ba gaskiya ba ne. Sarki ya ce magana banza. Ni za ki gwada ma makircin mata? Mata wani makirci suka iya? Ya yi ta faɗa. Ya ce don haka an ɗaure shi ba za a fito da shi ba. Ta ce Allah ya baka haƙuri. Sai ta ƙulla mai ita ku. Ranar ta sa safiya na ita ce yau abin da muke fata mu ci a gidan na ranka ya kabewa. Aka samo kabewa a kasuwa mai ta ji da gani. Matan nan ta sa yara suka ɗebo mata ɗiyan kifi ƙanana masu rai. Da ta tsaga kabewan nan sai ta zuba 'ya'yan kifin nan ciki sai ta rufe. Sai ta ɗauko kabewa gaban mai martaba sai ta datse haka sai ga 'ya'yan kifi na ta motsi ta ce inna lillahi. Yau ga abin mamaki ranka a gidan kaɗai aka taɓa ganin wannan. Ga kabewa ga 'ya'yan kifi ciki in ba gidan mai martaba ba an taɓa. Shi ma sarkin mamaki ya kama shi. Ya ce a lalle wannan abu ai bai kamata mu bashi tsakaninmu ba. Kamata a tara mutanen gari a sanar da su. Sarki yana nuna ga karama. Ka san kowane babban mutum yana so a ce ga wani abin mamaki a gidansa. Aka tara al'umman gari suka haɗu. Sarki ya ce wani abu ne ya faru a gidanmu na mamaki. Da haka muke so mu sanar da ku. Ce Allah ya taimake ka. Ya ce a ba za mu faɗi menene ba sai dai in an ɗauko ku gani. Kira dogarai su biyu ku je ku ce mahajiya kabewan nan da aka yanka aka ga kifi ciki a kawo mana ita. Suka je ta ce a ita bata san da wannan magana ba. Biki san da magana ba mai martaba fa ya ce ta ce wallahi ban sani ba. Ko kun taba jin an ga kifi cikin kabewa? Suka ce wallahi mu ma dai haka ya ce mana. Kuma mun yi mamakin wannan magana. Aka koma aka gaya mai martaba. Ranka dai ta ce bata san da wannan magana ba. Sai ce a'a wannan wace irin magana ba. Ya tashi da kansa ya shiga. Fakam fakam fakam. Yana zuwa ya ce mata ke ina kabewa nan da aka yanka aka yi kifi? Sai ta yi ihu. Ta ihu malam mutane suka shigo. Ta ce wallahi ya haukace. Wallahi ya haukace. Ku kun taba jin wannan magana? Suka ce wallahi mu ma ba mu taba ji ba. A ƙarshe ba sai aka gaskata maganar matan nan. Sai aka kama sarki aka ɗaure. Aka ɗaure sarki, aka ɗebo masu magani gari gari. Wannan ya zo da hayaƙinsa, wannan ya zo da nan. Sai an yi ‘yan kwanaki za a kwanta sarki ya ce a'a in ga kabewa da ‘ya'yan kifi ciki kuma wai a ce mun ƙarya ne. Ta ce wallahi jama'a bai warke ba. Ce wallahi bai warke ba. Don haka kar ku sake wallahi ku shigo mun da mahaukaci cikin gida. Sai da sarki ya ɗanɗana kuɗansa. Matan nan sai ta ce to a sake shi. A yanzu muna sa ran ya warke. Ta ce masa ka yadda akwai makircin mata? Ya ce mata wallahi na yadda. Shi ne ya ce bari ya je gidan yari da kansa duk wanda mace ta kawo shi gidan ya ce wallahi ta fita ya yafe masa.
Kwari ya ce ya yafe mata. To kaga iri-irin wannan da ka sha mamaki. Wani malami ya auro wata amarya, yana jin daɗin zama da ita. In ya zo cikin 'yan uwansa malamai ya ce, ni kan faɗi abin nan da Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani, musulmatin qanitatin ta'ibatin hafizatin. Ya ce wallahi Allah ya haɗa mu ita. Ce Allahu akbar malam. Ya ce wallahi ni kan na dace. Suka ce a to tun amarya ne ai bai kamata ka fara yabo ba, ka bari tafiyan ta yi nisa. Malam, ranar za a tafi taro, malamai sun zo ƙofar gida suna jiransa, a madadin ya sa hula sai sa ɗan kwali, sai ya fito da ɗan kwali. Aka ce a'a, ya sa alkebba sai ya sa hijabi. Wallahi al'azim malam hankalinsa tashi. Yana fitowa aka ce alga wata malam ka ga irin shigan da kai. Ya ce kai dai rabu da ita. Aka ce shin matan nan da kake yabo? Ya ce a yau kan ta zama fasiqatin ha'inatin makiratin. Yanzu an juya mata ayoyin gaba ɗaya. To kaga haka al'amari yake. Da haka mai mukama yana cewa ba a yabon mutum farkon haɗuwa da shi. Kuskure ne babba. Daga haɗuwanka da mutum ka yabe shi, a bari sai an jaraba. Duk wanda ya makaranta ya san wannan magana da mai mukama ya faɗi gaskiya ne. Wanda duk tsawon lokaci face sai ka ji wasu abubuwa suna faruwa. To kaga a nan yana nuna maka ba a saurin yabon mutum sai an jarraba shi. Indal imtihan yukramu rajulu aw yuhan. A wajen jarrabawa ne mutum yake ɗaukaka ko ya walakanta. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Don haka a nan aka ce mace ta ƙwarai ana haɗa ta da namiji na ƙwarai. Don haka kafin ka yi aure ake so ka yawaita addu'a, rabbana hablana min azwajina.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Na'am, ka ɗaga hannu ka roki Allah, rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun. Allah ka ba mu mata wanda za su zama sanyin idaniya gare mu. Ka ba mu ƴaƴa wanda za su zama sanyin idaniya gare mu. Allah ka sanya tsoron Allah ya zama shine shugabanmu a cikin tafiya. In Allah ya maka wannan arziki ka dace. Manzo Allah ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya gaba ɗaya jin daɗi ne, amma mafi jin daɗin duniya Allah ya baka mace ta ƙware. In ka umarce ta za ta yi, in ka hane ta kuma za ta hannu. Wannan shine babban arziki. Allah Ubangiji ka ba mu sa'adatu dari. Na'am, Allah ta'ala sai ya ce ula'ika mubarra'una mimma yaqulun. Kaga waɗannan za sun kuɓuta daga abubuwan da ake faɗa. Kaga wannan kalma ta al-khabithatu lil khabithin, a asbabun nuzul nata kamar da aka karɓo daga Imam Tabarani da sanadi rijaluhu thiqatun, ya karɓo daga Abdurrahman dan Zaidin dan Asalam a daidai faɗin Allah subhanahu wata'ala al-khabithatu lil khabithin. Yace wannan aya ta sauka ne akan Nana Aisha hina rama hal munafiqu bil buhutan, lokacin da munafukai suka jefe ta da zina wal firya da kuma haƙiƙanin ƙarya. Fa bara'aha Allahu min zalika, Allah ya kuɓutar da ita daga wannan abu da suka jefe ta da ita. To shine sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi. Ma'ana Allah ya yarda da al'amarin kenan, sai ya saukar da aya don ita wannan aya ta zamo ƙarin ƙarfi da ƙarin wankewa ga bawa na Allah. In Allah ya wanke ka ai kawonku, ran da kuma ka samu tambo daga Allah kuma ka samu tabo. Shine annabi yake gaya mana a hadisi, wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktabu inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirda don gaskiya har a wurin Allah a rubuta shi mai gaskiya. Haka nan wala yazalu ar-rajulu yaqdibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktabu inda Allah kadhaba, har a rubuta mutum katon makarici. Duk abin da ya faɗi sai a ce makaryaci ne, ai ba a ɗaukan magana ta. To kaga wannan musiba ne babba. Dan haka sai Allah yake cewa ula'ika mubarra'una mimma yaqulun, waɗannan sun kuɓuta daga abin nan da aka danganta musu na cewa sun yi zina tsakanin ita da shi Safwan ibn Mu'attal da kuma Nana Aisha, Allah ya kare yadda da su. Lahum magfiratun, gafaran Allah ta tabbata ga waɗannan bayi, wa rizqun karim, da kuma arziki mai girma, fil janna, a cikin aljanna. Wa qad iftarat Aisha bi ashiya minha annaha khuliqat tayyiba. Nana Aisha an halicce ta tsatsarka ce. Wa wa'adal magfira wa rizqan karima, kuma Allah ya mata alƙawarin gafara da arziki mai yawa. Kuma matan annabi ce a duniya, matan annabi ne a aljanna. Allah ya mata wannan khususiyya. Dan haka kuma tana daga cikin malama ta wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin annabi ta samu tsawon rai.
Ta haura sama da shekara 50 tana karantar da al'umma addinin musulunci. Nana Aisha ta karantar da manya-manyan sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, sun sha ilimi a wurinta. Kafin ilimi baiwa ce ta Allah, don haka ake ce mata malaman wannan al'umma. Don haka yanzu in mata suka zo za su yi wa'azi, a ce ga mata 'yan da'awa, farkon tambayan da za mu yi musu, shin matan annabi ta taɓa yin da'awa? Shi ne tambayan farko da za mu yi. In dai aka ce a'a, in ko matan annabi ta yi da'awa, sai mu tambaya mu ce ya ta yi da'awanta irin naku? A ce ga matanka nan ita ce jagoran mata masu da'awa, sun tafi Sokoto, wasu sun je Kaduna, wasu sun je birnin Kebbi, kai kana can zaunenka, an mai da kai wani abin nan sanholama, an mai da kai wani sanhola miyoyi, matanka tana cewa ana yaƙi ma addini. Akwai yaƙi ma addini da ya kai ta yi maka da'a? Eh, a ba yaƙi na addini wanda ya kai matanka ta yi maka da'a. Allah ya gana gaya mana wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Na'am, Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna. A ƙarƙashin wannan aya Sheikh Usmanu dan Fodiyo taghammadahu Allahu bi rahmati, da ya fassara ayan sai yake cewa a ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, ya ce duk wanda bai hana matansa tana fita inda duk ta so ta tafi ba, ya ce wallahi Allah ba zai karɓi kowane aiki nasa ba. Ya ce domin ita mace ɗakin mijinta shine suturanta, ɗakin mijinta shine inda ya kamata a same ta. Ɗan Fodo ya ce mace fa ba a buƙatar hatta da ɗaga sauti. Ya ce da mace za ta ɗaga muryanta daga cikin gida mutanen waje su ji, ya ce wallahi ko ambaton Allah ta yi, Allah ya rushe duk aikin da ta yi. Wannan shine magana da ɗan Fodo ya faɗa mana. Kaga wanda ya faɗi maganan ya isa ya faɗa. To kun ga anan sai mu kalli yau tsarin da muka ɗauka. A ce ga mata 'yan da'awa, ga mai jan baki, ga mai karanta tambayoyi, ana muku tafsiri, wai mata tana tafsiri tana nuna maka lalle, tana taya rufi da hannayenta haka, ta yi lalle mai kyau. Don Allah ka diba ga wannan. Ina mijinki? Wannan shigan da kika yi mijinki ake so ki nuna mashi. Wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul ula. Kaga irin waɗannan al'amura ne wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Kuma yanzu an ɗaure maƙarya gindi, ana ganin wannan abu daidai ne, ai ci gaba ne, ai musulunci ya samu ta goma shi. A'a, musulunci bai bukatan irin wannan. In da a yi da'awa, tabbas na Aisha ta karantar, su Ummu Yaquba, in ka koma cikin Sahih Bukhari akwai hadisin ta, suna cikin matan da suka karantar kuma sun yi karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suwa suka karantar? Ƴan uwansu mata. Sa'annan mu dawo nan baya baya mu kalli Nana Asma'u ya Shehu Usmanu dan Fodiyo, wanda ake ce mata Nana Malama. Shin ta karantar ko bata karantar ba? Nana Asma'u ta karantar. Haƙiƙani ma yadda abin yake, duk wanda ya zo mu bayi a Shehu dan Fodiyo alal kitabi wa sunna, in namiji ne sai ya yi ma Shehu dan Fodiyo mu bayi'a, in mata ne kuma sai dan Fodiyo ya tura su ya ce ku je wajen Nana Asma'u kamar ni kuka yi mubayi'a, sai su je su yi ma Nana Asma'u mubayi'a. An fahimta? Wannan shine ka'ida, wannan shine daidai, wannan shine tsarin musulunci, wannan shine tsarin musulunci. Amma ranan da muka saba wannan tsarin, tsakani da Allah za mu fada cikin fushin Allah, kuma mun fada din yanzu, mun fada. Saboda a yanzu ga mata na a social media, ka ji mace ta rubuto sako wai ga abin da ya faru tsakaninta da mijinta, wai tana neman shawara. Don Allah ka ji ba ga wannan bala'i. Social media ta gami gidan kowa. To wannan musibu al'amari ne na ƙarshen alkiyama. Wutar daji ce ta taso, gobara ce ta taso jama'a, amma daga cikin teku. Gobara ta taso amma daga ina? Daga teku. Can ba ake ɗebo ruwa a kashe wutan, to cikin ruwan ta taso. Sai ka gaya mun don Allah akwai mai iya kashe ta? Sai dai a sa ido ko a ga abin da Allah yi. Wallahi yanzu halin da muke ciki kenan. Musiba ta kai mana gidan kowa. An ci an rufe silima, an rufe gidajen rawa da gidajen kiɗa. To matsalan da ake samu, an yi gaba ba zani ne. An rufe gidan rawa, gidan silima, amma yau silima tana ɗakin kowa. Wannan waya da kake riƙe da ita, ba abin da ba, duk abin da ke silima akwai fiye da shi cikin waya, fiye da shi akwai cikin waya. To kaga dai har yanzu an gudu ne ba a tsira ba, sai dai wanda ya ji tsoron Allah. Dole ka ji tsoron Allah cikin ɓoyenka da bayyananka. In kallo za ka yi a wayanka, to ka kalli abin da Allah yake so. Abin da duk Allah bai so, ka yi cancel ne, ka cire shi, ka goge shi. In kai haka, Zaka zauna lafiya. Domin ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san ido masu ha'inci da abin da kuma zukata suke ɓoyewa minan nifaqi na minahicci. Kai abu na minahicci ka ɓoye, Allah yana sane da kai. Da haka mu yi taka tsantsan, mu roki Allah madaukin sarki ya tseratar da mu da imanin mu da kuma rayuwar mu gaba ke. Na'am, Allah ta'ala ya ci gaba ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستانسوا. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستانسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. إن الله بما تعملون عليم.
Ko wallahu bima ta'malun.
والله بما تعملون عليم.
Na'am, Allah ta'ala ya ci gaba ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga ɗaki ɗakin da ba naku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, ku yi sallama ga ma'abuta gidan. Fa yaqulu wahidu, ɗayan ku ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. In ka zo zaka shiga gida ko ɗaki ka ce assalamu alaikum. Malam ya ce sallaman da kuke yi kasan ku ba sallama ba ce. Malam ya ce ko da zaka ɗaga kai sai ka ƙato tsakiyar ɗakin ka sai ya ce salamu alaikum. Malam ya ce to ai kaga duk sirrin da ake ciki. Ai dama abin da ake so kar a ga abin da ake ciki ne. Shi yasa sai ka yi sallama. Idan ka ce assalamu alaikum ɗaya, assalamu alaikum biyu, assalamu alaikum uku, ka ji ba a amsa ba, to ka koma. In ka ce assalamu alaikum aka ce wa alaikumus salam, sai ka ce a adkhul, in shigo. In aka ce na'am, sai ka shigo. In aka ce man anta, waye kai? Sai ka ce ni ne wani ɗan gidan wani mai sana'a kaza. Kaga ba wani sauran abin nan ba wai za a ce maka man anta wane ne, ka ce ni ne, ni ne. A kai ne? To ai ba a san kai din ba. Kaga ka baka da wayo. Na ce maka ni ne fa. Shine wani ko a waya ya kira ka, shin in baka gane ba in kashe wayan? Na ce maka ni ne. A'a, to ai tun da aka tambaya waye kai sai ka gaya mana kai ne wani dan gidan wani mai sana'a kaza. Kaga sai a gane ka. A'a, wani shi dan zuciya ne shi. Eh, yanzu kamata in kira shi ta waya ya ce mun wane ne. Allah sarki. Haba mala, ai ya kamata a dinki yin uzuri. Kuma ita shari'ar musulunci haka ta tsara, haka kuma ake so a yi. Na'am, zalikum khairul lakum. Wannan abu da za ku yi na neman izini shine alkhairi gare ku. Min ad-dukhuli bi ghairi istizan, daga shigowa ba tare da an yi izini ba. Yanzu kun ga in kun lura waɗannan al'amura gaskiya tsakani da Allah muna sa'a ma shari'a nan. Shi fa yin sallaman nan aƙalla akwai lada, kuma bayan lada akwai rufin asiri a ciki. Domin me? Wataƙila akwai ɗakinka sirrinka ne, sutura ce. To sai ya zamo an shigo ɗaki ba sallama, ba neman izini jama'a. Sai ka gaya mun don girman Allah in an isko kana wani abin da baka son a san kana yi, an ci amananka ko ba a ci ba? An ci amananka. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana patrol da daddare, sai ya ji wani gida wani mutum yana ta kiɗan garaya shi kaɗai cikin gidan. Sai ya leƙa shi ta katanga, sai ya ga ga karuwa na a gabansa, ga kwalban giya. Sai da na Umar ai sai ya dira ta katanga kawai sai ce malam na kama ka, da bulalansa mai ƙarfi a hannu. Mutumin nan ya razana, ce na kama ka wallahi da laifi guda uku, ga kiɗa kana yi, ka san kiɗa ba kyau, ga karuwa a gabanka, wannan ba matanka ba ce. Ya ce gaskiya ne. Ga kwalban giya. Ce gaskiya ne. Ce ya amiral mu'minin, ka kama ni da laifi guda uku kuma ina neman afuwa, amma kai ma na kama ka da laifi uku. Ce menene ka kama ni da shi? Ya ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Yace da ka shigo gidan nan baka yi sallama ba.
Na biyu, Allah ya ce watul buyuta min abwabiha. In za ku shigo gida ku shigo ta ƙofa, kai ba ta ƙofa ka shigo ba, ta katanga ka hau. Ya ce na uku, Allah ya ce wala tajassasu, kar ku tsananta bincike. Malam, kai fa ka sani ko yanzu aka ce za a tsananta bincike yaya? Ai su jami'an tsaro sun fi kowa sani. Akwai wanda da an kai shi, malam, ai ana kai mai laifi kun sani. Kuna ganin sa kun san wane ne, wallahi ana ganin wannan an san mai laifi. Kuma ana ganin wanda bai da laifi an ce kai wallahi wannan kazafi aka mai. Amma Allah da ku ƙyale zai fita. Shi mai laifi da an gan shi an san mai laifi ne. Wannan ka'ida ce. Kamar likita ne yanzu da an kai mai wanda zai mutu wallahi ya sani. Sai ka ja ce a ku bar gaugawa za a mai aiki. Kaga masu ɗan tausayin kenan. Sai ce ku ɗan yi haƙuri kaɗan. Aikin nasa akwai wani likita da muke jira zai zo daga wuri kaza. Ai ta jan kafa. Kana nan sai ka an ce lokaci yayi. Wannan wata hikima ce ta bayan Allah. Hikima ce. To sai Sayyidina Umar da aka gaya mai laifinsa uku. Kasa in mutum yana da ilimi da imani, da an kawo mai shari'a sai kaga gaba ɗaya yayi sanyi. Sayyidina Umar yayi shiru. Ya ce wannan magana taka da ka faɗa gaskiya ne. Sayyidina Umar sai ce to Allah ka yafe mu abin da na maka. Sai ce ya amiral mu'minin wallahi na yafe maka. Ya ce ni ma ka yafe, ya ce ni kuma na yafe. Ya ce kaga wannan kiɗan, ya karya kiɗan gabansa ya fasa kwalaben giya, ya ce kuma wallahi na tuba daga yau ban sake aikata wannan laifin. Kaga an samu mafita kenan. To dama babban natijan da ake a samu maslaha shine ake so. Ba wai ka zo ka kama mutum kai ta tallata shi shine cikan gurinka ba, a'a. Babban cikan guri a samu mutanen kirki ƙarƙashinka. An gane? Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ba a son a yi barna a bayan ƙasa bayan ƙasa Allah ya tsarkake ta. Wannan shine babban natijan mu. Yanzu duk zuwa karatun nan da muke me fatan mu? Fatan mu Allah ya mana arziki mu cika da imani. Shine babban natijan mu gaba ɗaya. Wallahi in muka samu wannan mun gama arziki na duniya da na lahira. Ran da muka samu akasin haka to mun gama taɓewa na duniya da na lahira, Allah ya tsare mu. Wannan shine babban arzikin mu, shine babban farin cikin mu, shine babban nishaɗin mu. Mu zo mu saurari saƙon Allah, mu zo mu saurari saƙon manzon Allah, mu zo mu saurari abin da addinin mu yake ciki a jiya da yau. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah ya raya mu akan haka, ya kashe mu akan haka. Allah ya ce zalikum khairul lakum. Neman izinin nan shine mafi alkhairi gare ku min ad-dukhuli bi ghairi izinin, akan ku shigo kawai ba neman izini. La'allakum tadhakkarun, cewa ku za ku wa'aztu. Kaga asalin sa la'allakum tatazakkarun, sai aka yi idgamu ta'i fita, aka yi idgamin ta cikin ta. Fata'amaluna bihi, kuma ku yi aiki da wannan. Fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu ɗaya ba bi an azana lakum, wanda zai muku izini, to fala tadkhuluha hatta yuzana lakum, to kar ku shiga sai an yi muku izini. Wa idza qila lakum murji'u, in an ce ku koma, farji'u, to ku koma, huwa azka lakum, wannan shine mafi tsarki gare ku. Min alqu'udi alal bab, ka ce a wallahi ni na yi zaman dirshan, ba wanda zai daga nan, wallahi sai ka fito ka sallame ni. Wallahu bima ta'maluna alim, wallahu Allah alimun masani ne bima ta'malun, daga abin da kuke aikata min ad-dukhuli bi idnin wa ghairi idnin, daga shigowar da kuke gidaje da izini ko kuma akan rashin izini. Fa yujazikum alaihi, Allah subhanahu wata'ala zai muku sakayya akan haka. Lokacin da kai aikin ƙwarai, to Allah zai maka sakayya akan wannan aiki. Kun ga da yawa ayyukan da muke daina ɗazu a karatunmu na safe na bayan asubahi a wannan masallaci. A cikin karatun da muka yi mun ba da kissan da Sheikh Usman bin Fodio ya kawo cikin Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a, kissan Abu Hanifa Nu'man. Abu Hanifa aiki yayi da hadisin Annabi ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗai. Ya je gulbi ya isko yara ƴan uwansa suna ta wanka, ana fito cikin ruwa. Kai ka zo ka yi wanka, ya ce ban da gajeren wando za a iya ganin tsiraici na. Aka yi, aka yi, ya ce wallahi ba zan yadda ba. Tunda manzon Allah ya ce mana la'anallahu nazira wal manzura ilai. Allah ya la'anci wanda ya kalli tsiraici da wanda ya bar tsiraicinsa aka kalla. Ita don haka ba zan yi wanka ba. Haka duk yara suka gama wanka suka koma gida, shi Abu Hanifa ta bai yi wanka ba. To me ya faru? Yana kwance cikin bacci kawai fasami a ƙa'ilan ya ƙulu. Kawai sai ya ji wato wani sauti a sama ana cewa ya kai Abu Hanifata, ka yi aiki da hadisin manzon Allah guda ɗaya. Allah ya karɓi wannan aiki naka, kuma Allah ya ce a gaya maka, ya maka alkawari har alkiyama ta tsayo ba za a bar koyi da kai ba a duniya. Allah ya yarda da kai kuma ya yarda da aikinka, kuma har alkiyama ba za a bar koyi da kai ba. Akan me? Akan yayi aiki da hadisin manzon Allah guda ɗaya. Ya ka kalli Sayyidina Abubakar, shi ma haka yi. Sunan Allah ne ya gani a ƙasa cikin najasa, ya ɗauka ya wanke ya sa turare sai ya ƙone.
Aka ce yadda ka girmama sunan Allah, Allah zai girmama sunanka har alkiyama. To iri-irin waɗannan abubuwa mu bar rena su. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kar ka rena alkhairi ko ya yake. Domin me? Domin baka san fa irin sakayya da ta gomashin da Allah zai maka ba a cikin wannan. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu sassauta ma 'yan uwanmu, mu yi ƙoƙari mu tausasa. In wa'azi za ka yi, ka yi wa'azi bil hikima wal mau'izatul hasana. Ka yi wa'azi da hikima da kuma wa'azin kyakkyawa. A kira sunan mutum a wurin wa'azi, a kira sunan ƙungiya, a tsine ma shugabannin ƙungiya, a yi kaza, a yi kaza. Wannan ba karantarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. A ga wani a cewa wani addinin gargajiya yake, mu kuma addinin manzon Allah muke. Wannan duk ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Domin me? Duk wannan fa abubuwan da muke ta yi yamu yamu a wajen kafiri shi ba ruwansa. Al-islamu millatan wahida, haka nan al-kufur shi ma millatan wahida. A wajen kafiri yanzu a zo ana faɗa, kana ganin kafiri zai ce wannan ɗan ɗariƙa ne, mu ƙyale shi, wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan kaza ne. Kana ga zai gaya maka haka? Ba ruwansa, duka disam magana guda ce. Wannan kuma shine su a wajen su, wannan ba wani rabe-rabe. To ashe mu da muka ɗauki rabe-raben nan, mun sa ma kanmu wani zafi ne wanda Allah maɗaukin sarki bai sako mana shi ba. Yanzu ku diba ku ga abin da zai baka tsoro. Duk shekara in mun tashi zuwa aikin hajji, a ina muke zuwa? Iyafar ɗin da muke tashi guda ne. Babu wani iyafar na ahli suna da na ɗan ɗariƙa, babu shi. Duk iyafar ɗin da muke zuwa guda ne. Kuma in mun tashi ina muke zuwa? Makka. Hotel ɗin da muke sauka duk guda ne. Ba a ware wani hotel aka ce wannan na 'yan tatsine ne, wannan na 'yan shi'a ne, wannan na ahli sunna ne. Babu wannan hotel a Saudiya, babu shi. An gane? Duk wuri guda muke zuwa. To don Allah jama'a, tunda har mun yadda mu bi limami guda sallah, mu fuskanci alƙibla guda, to ɗan wannan saɓanin da yake tsakanin wanda bai kamata ma a ɓata lokaci a kansa ba, sai ya zamo shi ya jawo ba a bi sallah, ba a mu'amala, ba a kaza, ba a kaza, sai kafirta ma juna. Wanda kuma tsakani da Allah kai ka san abin da kake ba daidai ba ne. Mu kalle da su Sheikh Usman bin Fodio taghammadahu Allah bi rahmati suka shimfiɗa addini a wannan ƙasa tamu. Kaga fa da bere da ya isko. Ka san bayan wafatin dan Fodiyo, ɗansa sarki musulmi Muhammadu Bello yayi ɗauki ba daɗi da ƴan Alƙur'ani, ƴan tatsini. Ba fa ƙaramin musiba yayi da su ba, da wasu alfiraqu dala da suka bayyana a nan ƙasar mu, waɗanda suka zo suna son irin su Jahamiya, irin su Karamida, irin su Yazidiyya, irin su Zaidiyya, irin su ga sunan wanda sun yi ciri. Allah cikin hikimansa ya taimake shi duk ya murƙushe su. Kuma a haka ku ga irin musiban da ya isko, ku ga irin Malam Abdulsalam, wani malami ne da an kashe shi a garin Bakura, ya kabarin sa yana Bakura, nan wajen abin nan, ina ne sunan garin nan, Kwari. A nan Kwari aka zuba yaƙi tsakanin Muhammadu Bello da shi, dan shi ya ce bai mu bayi a mashehu dan Fodiyo kuma ya maɗani bi isa ba. Ana aka hau yaƙi da shi, aka ci gaba da wato kamar yadda suke cewa yaƙin Bughat, yaƙin azalumai, irin wanda Sayyidina Ali da Mu'awiya. Ta irin wannan duk waƙiyoyin sun faru. Amma nan sarki musulmi Muhammadu Bello me yake cewa? Ya ce in kun kashe almajirin Malam Abdulsalam, ku yi mai wanka, ku mai sallah, dan musulmi ne, illa dai kawai kan kuskure suke, shikenan. Amma ana mai wanka, ana mai sallah. An fahimta? To irin waɗannan abubuwan haka za mu diba mu gani. Lokacin da Malam Umarul Futi ya zo wannan ƙasan tamu, kuna da kisa Malam Umarul Futi, almajirin Sheikh Ahmadu Tijjani, da ya zo nan ƙasan, su sarkin musulmi Muhammadu Bello sun karɓe shi hannu biyu, sun ba shi wurin zama, sun aura masa mata, kuma a nan ya zauna. Kuma yaƙin da aka buga nan wurin Kwatarkwashi, a nan Allah ya sa ya ɓace, har yanzu ba a san inda yake ba. Shi Malam Umarul Futi, mu'amala mai kyau a tsakankaninsu, wannan bai ce ma wannan ɓatacce ne, wannan bai ce ma wannan ɓatacce ne. Ya tambayi sarki musulmi Muhammadu Bello, ya ce ni ina da ɗariƙar Tijjaniya ne, ko kuma na ga Ƙadiriya kuke a nan, ko za a ba mu dama mu ma mu tallata namu ɗariƙa? Ya ce bismillah. Ya ce ai duk hanya guda ne, Allah ake nufi gaba. Ya ce don haka ba matsala. Shikenan, shi ma ya baje nasa koli, shi ma ya baje nasa koli, aka yi ta shiryar da al'umma zuwa ga Allah. Kaga wannan yana nuna maka manufansu guda ne, manufa guda ne. To amma a yau ya kake gani yadda ake ɗaukan waɗannan al'amuran? Ko a wannan tarukan na maulidi ka je yadda ake yi, ka ji wannan ɓangaren suna sukan wannan, wannan ɓangaren suna sukan wannan. Haka yanzu a ɗauko ƙungiyoyin kuma irin tsakanin 'yan izalan Jos da na Kaduna, kowa yana ganin kowa ɓatacce ne. In ka ɗauko ɓangaren Shi'a, a Shi'a ma fa akwai ta ɓangaren Zakzaky, akwai ta ɓangaren wani malam wane ne Das, eh, Sharif Saleh, a'a, oh, shi ma ɗan Shi'a ne ko? To kaga akwai ka to kaga waɗannan, to kaga irin waɗannan abubuwa in mun kalle su, waɗannan rabe-rabe ba su da amfani, ba su da amfani. Yanzu hatta da 'yan tatsi ne, 'yan alƙur'aniyun, Kaga wasu a Kaduna sun ci kari, wani mutum matansa ta haihu aka yanka karnuka guda biyu aka yi suna da su. Su kuma shugabannin na Katsina su Malam Yahaya masu suka jira Kaduna suka ce sun zo su yi jana'izan wannan ɓangaren 'yan tatsi ne. To da Allah yanzu in ka diba irin waɗannan abubuwan, abubuwa ne na rashin adalci da muke ma junanmu. Wata matsalan fa bata wuce a warware ta cikin minti 10 ba ta waya. A kira wannan, a kira wannan, a mai faɗa. A'a, sai a ja labari. Wani abin in ka diba zaka ga akwai hasada zuriya a ciki. Allah ya buɗa ma wani, mu ba a buɗa mana ba, ko Allah ya musu mabiya, mu ba mu da mabiya. A wannan abin sai kaga al'amarin yana ta caccanzawa. Shi ko a wurin Allah wannan ba wani abu ba ne, wannan dandazon jama'a, wannan Allah ne yake ba wanda ya so. Allah ne yake ba wanda ya so. Cewa wai dole sai ka samu mabiya fiye da na kowa, billahi al'azim in kai wannan ka jefa kanka a cikin haɗari, ka jefa kanka a cikin wahala. Amma lokacin da ka yadda Allah shi ke komi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Riyadus Salihin ya gaya mana akwai annabin ma da zai tashi ranar alkiyama mutum ɗaya ne bayansa. Duk shekarun da yana kira, amma mutum ɗaya ne ya yi imani da shi. An fahimta? To kun ga wannan yana nuna maka me? Yana nuna maka waton nasara dai, waman nasaru illa min indillah. Yanzu annabi ne ya tashi da mutum ɗaya a bayansa, kuna ga bai ci nasara ba? Ya ci nasara. Annabi Nuhin ya yi kira, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kaga wannan duk ba wai matsala bace, nasara ce. Illa abin da ake so a yadda da Allah, a yi ikhlasi, a samu yardan Allah. In ka yi karatu, ka yi da'a ma karatunka, sai ka karatunka ya yi albarka, sai ka ga al'ummar annabi sun amfana da kai. Ko al'umma ba su amfana da kai ba, to sai ka isko kai dai ka amfanar da kanka kuma ka amfanar da iyalinka. Wannan karatu ya albarka. In Allah ya maka arziki ka ɗan yi aiki da abin da kai, wallahi alhamdulillah an samu nasara. Babban natija shine Allah ya sa duk mu kulla cikin aljanna. Allah kai mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Magabata ya kan malamai ya sa mu zuriya albarka, mu kuma abin da muka ji daga bakin malam Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin amin. Amin amin. Amin ya Allah.
Akwai saƙonni.
Na'am, a haɗa shi.
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar waina yana neman addu'a daga malam. Sannan kuma akwai ɗaurin aure iyalan gidan Alhaji Yusuf Muhammad Dodo da na Alhaji Zayyanu Ishaq suna farin cikin gayyata 'yan uwa musulmi zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Suhaib Zayyanu Ishaq da amaryarsa Safiya Yusuf M Dodo, wanda za a yi a ranar Asabar 11 ga watan 11 shekara ta 2023, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 4 shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Gobe kenan a sabon garin Ɗan Durmi Bala BBC, unguwar Anace, bayan masallacin Yarbawa Gusau, da misalin ƙarfe 2:30 na rana.
To Allah ya ba mu ikon halarta.
Amin.
Allah ya ba mu ikon halarta. Na'am.
Sai tambayoyi. Wannan ce, assalamu alaikum malam, don Allah shin ya halatta a canza wa yaro sunan da aka raɗa masa ranar suna?
Na'am. To kafin amsa wannan tambaya muna addu'a ga wanda suka kawo sadakoki, musamman wanda suke kawo mana ruwan sha duk mako a wannan wuri. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ka yi musu buɗi a cikin kasuwancin da suke yi.
Amin.
Wanda ya kawo wannan masa sadaka Allah ya saka mai da alkhairi, damuwan da yake ciki Allah ya yi mishi. Sa'annan wannan ɗaurin aure kamar yadda kuka sani na ɗaya ne daga cikin ɗalibai na wannan makaranta, Malam Suhaibu ɗan ɗan Malam Zayyanu na Kuka Mai Zuma. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kai mu da rai da lafiya, kuma Allah ka sa a yi muwafaƙa a yi wannan aure lafiya a ƙare lafiya. Wanda da akwai waliman liman Yusha da za a yi wannan wuri a yau, to sanadiyan wannan ɗaurin auren aka ɗaga sai sati mai zuwa za a haɗa su gaba ɗaya sai a yi musu. Muna roƙo Allah ya sa mu yi lafiya mu ƙare lafiya. Na'am, sai tambayoyi. Tambaya ta farko ta ce mutumin da aka raɗa wa suna ana iya canza mai suna?
Raɗa wa suna.
Ina ga wannan tambayan kamar makon da ya gabata mun amsa ta, mun yi bayani, bayani ya zo cikin karatu. Illa irin waɗannan tambayoyi dama kamar yadda muke amsa su cewa makarantar mu makaranta ce wanda kullum cikin baƙi muke. Wasu yau suka fara shigowa, wasu kuma sun daɗe suna zuwa, wasu kuma sai dai su tari karatun ta midiya sai su turo saƙonni saboda yau da gobe da kuma a shagalo na ayyuka. Wannan kuma ba matsala ba ce, muna roƙo Allah duka ya haɗa mu cikin alkhairin. Ana canza wa mutum suna, tabbas ya halatta a canza wa mutum suna bayan ya girma. Kuma muka ce in an canza sunan nan ba sai an yanka ba, wancan yankan da aka yi na asali ya isa. Duk da shi yanka ma a suna mustahabbi ne, in Allah ya hore maka kai, in Allah bai hore ba kar kai.
An fahimta? To amma mu a yau mun ɗauki abin fiye da farilla ma fiye in ba a yanka ba. Akwai wata mata da take ce mu yanzu malam wannan ɗanawa yanzu kaga me bambancin sa da shege? Sai na ce mata me kike nufi da shege? Ta ce to har yanzu ba a mai yanka ba. Na ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Na ce mata to ke yanzu wannan magana taki da kike faɗa dan ba a yanka ba shikenan? Ta ce wallahi ni abin ya dami. Na ce mata a'a, to wallahi ya bar damun ki. A shari'ar musulunci ba dole ba ne a yanka. In zakara Allah ya hore masa ya yanka yayi, in bai ma da abin yanka wallahi yayi. Na ce mata ki diba ki ga duk wanda suka musulunta wa aka ma yanka? Babu wanda ake ma yanka, ko ba a taba cewa shi shege ba ne. Dan haka wannan yankan mustahabbi ne, in akwai dama a yi, in babu dama kuma an ɗauke maka shi. Dan haka wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. To amma matsalan ba mu gaya ma kanmu gaskiya. Sai kaga ɗan uwan mace shine kullum yake rura mata. Mace ta zo ta ɗan faɗi matsaloli a gida, a madadin a matsayinka na namiji mai hankali wanda ya san halin da ake ciki a yau, ka kwaɓe ta, ka gaya mata gaskiya, ta koma gidan mijinta, ta ci gaba da haƙuri. In akwai abin da Allah ya hore maka ka taimaka. A'a, shi ma sai ya biye ma mata. Sai a zo ko saki aka yi sai ka an ce a je a kwaso kaya. Wannan kaga ba daidai ba ne. Wannan babu ɗabi'a ta musulunci cikin wannan tsari namu tsakani da Allah. Ya kamata duk abin da za mu yi mu kalli maslahar rayuwa. Ko manzon Allah ya gama mana bayani gaba ɗaya, ya ce imanin ɗayan ku bai cika sai ya so wa kansa abin da yake so wa ɗan uwansa. Don haka wannan abu da ka yanke na hukunci, kai ma kana so in waƙiyar ta faɗo kanka ai haka? A'a, baka so. To me yasa zaka yi ma wani? Wannan shine kuskuren da muke kai. Allah ya tsare mu ya shirya mu. Na'am.
Wannan ce assalamu alaikum malam, don Allah shin ko akwai laifi ga mai mata biyu ya tara da matarsa wacce ba kwananta ba ne?
Na'am. To wannan matsala malamai suna tattauna ta ƙwarai da gaske. Mu a nan a mazhabanmu na Malikiya an tsananta abin sosai, an yi maganganu, amma in ka koma wasu mazhabobi gaskiya abin ba haka yake ba. Dan kana da mata biyu ka tara da wancan matan ba kai laifi ba, tunda matanka ne. Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Wannan Imam Malik rahimahullah ya saita ne a babin adalci. Bai halatta in dai kana kwana ɗakin wannan ko ɗakin wancan ma ka shiga ba, sai dai ka tsaya bakin ƙofa kai ina kwana. An fahimta? Ko wani abu kamance sai dai ita ta ɗauko ta kawo maka ɗakin wannan. To kaga irin waɗannan abubuwa in muka ce za mu tsananta ma kanmu wannan abin, al'amari fa zai haifa maka wani abu daban. Misali, kana da mace fiye da ɗaya, ita wancan wanda kake ɗakin ta watakila tana jinin haila ko akwai wata matsala tsakaninku da ita, kuma kai kana da sha'awan ka sadu da mace, shin zina za ka je ka yi ga matanka ta aure? Kaga ba za ka yi zina ba. To amma kuma sai a ce a'a, akwai malaman da ke cewa wai za ka iya ba da cin hanci. Ni ban ga wannan al'amarin ba, ban ga hikima haka ba. A kar makallan akwai masu faɗin haka nan. To malam, me ra'ayinku akan haka?
Ba daidai ba ne ba.
Na to alƙali to tunda na'am.
Allah shi ƙara lafiya.
Waton wani yana iya faɗa mata ga abin da zai yi. To kaga wannan ya takali magana.
Na'am. Na'am, eh gaskiya ne.
Eh, saboda haka tana iya cewa to sai ka bani kaza.
To a babin maslaha.
A babin maslaha.
Na'am.
Eh.
To.
Ko zan baka kwanan ka bani kaza.
Na'am.
Ko shi da kanshi shi zan baki kaza, ki haƙuri ga kaza. Zan yi kaza.
Haka. Na'am.
Babin maslaha ne.
Maslaha gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Al-muslimuna ala shuruɗihim.
Ala shuruɗin gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan kuma shikenan in ta yarda.
Eh, in ta yadda shi kenan. Ai shi kenan.
Kuma a babin adalci ita kuma ya kamata tana da matsala kawai ta ce to yau a je wajen wancan.
Eh, eh, eh. Amma wanda bai sani, wanda bata sani ba fa, kaga wannan daban ne.
Gaskiya ne.
Shi ake magana kan shi, kamar wanga tambaya, wato bata sani ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Eh, ka tai ka yi, kaga wannan shine ita shi ake tambaya.
Na'am, na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Amma wani yana karambaniyar sanar, to kaga ita ce bata yadda ba, kaga akwai aiki. Dole ka yi lallashi, ko ka ce za ka ba da kaza, za ka, to kaga wannan maslaha ce.
Masha. Na'am, na'am, na'am. Gaskiya. Na'am, gaskiya ne hakikatan.
Ko ba ta yadda ba malam mutum na iya tsaya in
Ita ko kad dai ka bari ta sani. Shi ɗin ne.
Tunda dai duk dai halaliyanka ne.
Yawwa, halaliyan ka ne.
Mai gida na ga kana son ka ce wani abu.
Eh, eh, waton malam cikin muktasar.
Alhaji yana son ya ce wani abu. Eh. Na'am.
Kama na ga wajen adalcin kwana ɗin nan.
Na'am.
Akwai inda malam ya magana cewa idan har ka yi bata sani ba to ka je ka yi ramuwa.
Na'am. Shikenan an wuce wurin.
Mutasar eh.
Na'am.
Ita ma ga bata sani ba, ka je ka rama.
Karama shikenan an wuce. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, ka je mutasar. Malam.
Na'am.
Ba na ƙara da kai.
Eh, a to ba wani bayani ya isa. Alhamdulillah.
Kai yana da cikin mutasar, malam.
Na'am. To ina ga a jaburki ba kenan, bayani ya gamsar da Allah ya saka da alkhairi.
Allah shi ƙara lafiya.
Amin, amin. Allah ya saka da.
Da masha Allah. Wanda ce don Allah malam, menene kambun baka ko kambun ido, kuma mai tada kambun baka abu guda ne?
Na'am. To ita wannan tambayar za ta dan ba mu lokaci wajen amsa ta saboda ba mu da fili mai yawa. Amma dai ba ɗaya ba ce, suna da bambanci. Akwai kandun baka, akwai maita. Ita maita kala biyu ce. Akwai ta zamani, akwai ta gargajiya. Ita ma kala biyu ce, kamar yadda mai Wiqayatul Insan ya kawo, musamman faɗaɗa bayanin da ya cikin Sawarimul Battar, ya yi bayanai masu tsawon gaske. Sannan in mun koma ƙarƙashin tafsirin Suratul Yusufa, la tadkhulu ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa fama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu lazu ilmin lima allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kaga a nan Allah yana mana wani ishara. To a nan aka fitar da hukuncin kandun baka. In mun koma cikin Risala Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yayi babi, ya kawo kandun baka, ya kawo kuma maita, duk ya kawo su, kuma abubuwa ne tabbatattu waɗanda babu guda wanda zaka iya korewa. Akwai mayi, akwai kuma kandun baka, akwai kuma sihiri. Waɗannan in Allah ya yarda ranar Lahadi wajen tafsirin mu na ranar Lahadi za mu ɗora da wannan bayani insha Allah ta'ala. Sai mu ajiye wannan tambaya sai can insha Allah ta'ala sai mu karkare ta. Muna roƙo Allah ya sa mu dace, saboda yanayi na lokaci ana ya kamata mu dakata insha Allah. To alhamdulillah, akwai sauran tambayoyi sai to ai sai a bar mana su can duk mu haɗa, tunda lokacin ne dan ƙure.
Eh, akwai guda, guda na rage. To.
Dan yanzu lokaci guda sai ga shine.
A lokacin gaskiya nan kan ne.
Alhamdulillah, abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah shi yafi mana. Ana a cika mana da addu'a masha Allah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa arham Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allah ya karɓa muna, Allah ya karɓa abin da Allah ya karantar da mu, Allah ya sa ya amfane mu fi dunya wal akhirah. Sai mu cika da Fatiha baki da bismillah.
Cika da Fatiha jami'an. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.